Ka. Addu'ar da zaka yi idan ba halal ka ci ba, ita ma addu'ar aiki ne na ƙwarai, Allah ba zai karɓe ta ba. Rigar da ka saya da kuɗin haramun, ka ɗinka ta kuɗin haramun, in kai sallah da rigar Allah ba zai karɓe ta ba. Idan kai aikin hajji da kuɗin haramun, Allah ba zai karɓi aikin hajjin ba. Idan ka ba da sadaki da kuɗin haramun, da wuya 'ya'yan da za a haihuwa a wurin Allah ya sa musu albarka. Ita haram duk inda ta shiga lalata lamarin take. Shi yasa Allah ya ce wa annabawa, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Don Allah ya ƙara razana su sai ce inni bima ta'maluna alim. Lalle ni masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Duk wanda ya kuskure ci haram ina kallo na sani, inji Allah. Da Allah ya umarci annabawa, sannan sai Allah ya ƙara so kan masu imani, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga halal wacce muka azurta ku da ita, inji Allah. Kenan idan kai mai imani ne, yanzu zaka ci da me? Ka ci da halal. Bayan ka ci halal, Allah ya ce washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budu. To sai ku dawo ku ci gaba da bautar Allah a matsayin godiya idan Allah kuke bautawa da gaske. Saboda idan haram kuka ci, wannan bautar Allah da za ku yi a wajen godiya ga Ubangiji ba za ta samu shiga ba. Babban musifar da al'umma ta fada ciki yanzu, alhalal ma halla fi yadihi. Halal abin da ya shiga hannu, wanda ka bi da gudu baka samu ba shine me? Shine haramun. Amma wanda ka rutsa da shi ya zama me? Ya zama halal. Shi yasa abin ya zama bala'i. Dan kasuwa haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ma'aikatan gwamnati haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ciyamomin local government haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Kwamishinoni haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Gwamnoni haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Sanatoci haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ƴan majalisa haram, sai wanda Allah ya tsallakar. Ministoci haram. Ƴan sanda babbar magana, wadan shi'a ya ga atullahi murtai. Sai wanda Allah ya tsallakar. Akwai bayin Allah na ƙwarai suna na a cikin 'yan sanda da kowane profession, waɗanda duk da kake jin imani ka, wataƙila an auna imani ka a wajen Ubangiji sun fi ka, amma 'yan kaɗan ne, shine matsala. Rashawa yanzu an ce wani wurin ma har da POS. In aka tare ka direba aka ce kawo kuɗi, ka ce wallahi babu kuɗi a kusa, sai a ce ba matsala, ga POS. To yanzu wannan labarin da zai tabbata, an shiga bala'i ko ba shiga bala'i ba? Ana ramma wai yan sanda ne suka tare wani fasto zai wuce, aka ce ina takardun mota, ya ce ga su. Ina lasin, ya nuna. Ina particulars, ya nuna. Ina documents, ya nuna. Ina duk takardar da aka nema. Aka ce kai saurara, duk da haka kai laifi. Ya ce me laifi na? Aka ce me yasa ka taho kai kaɗai baka ɗauko ni ba? Baso ya ce a ba ni kadai ba ne, akwai Allah, akwai mala'iku. Ɗan sanda ofisa ya ce to laifinka ya ƙaru, kai overload. To abin da nake so na sani shine waya za a tsira? In ka je custom haka zaka samu, in ka je immigration haka zaka samu. Yan kwamitin masallaci sun cinye kuɗin masallaci, ana ta ɗauki ba daɗi. Liman ya yi sama da faɗi, an rasa yadda za a yi. A tona akwai matsala, a yi rubda ciki a yi shiru kuma akwai Allah ya isa. Malamai sun ci haram, jahilai sun ci haram, sai wayanda Allah ya tsallakar. A ko'ina akwai na ƙwarai, amma akwai masu cin haramun ko babu? Akwai su. To ku faɗa mana waye saura, ina za a samu mafita?
Ga Allah madaukin sarki ya kafa wa annabawa doka. Allah ya kafa wa annabawa doka da su ya fara kamin ya iso kanmu. Annabi Muhammad ya ambaci wani mutum da duk sharuɗan addu'a ya cika, sharaɗi guda ɗaya kasare mashi. Thumma zakara rajulan yutilu safara ash'asa agbara yamuddu yadayhi ila sama ya rabbi ya rab wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa guziya bil haram fa anna yustajabu lidhalik. Mutumin nan matafiyi ne, doguwar tafiya. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya ambaci mutane guda uku da Allah ke karɓar addu'a su. Sai ce wa du'aul musafir, da addu'ar matafiyi, wa du'aul walid ala waladihi, da addu'ar uba akan wa? Kenan matafiyi idan ya roki Allah, Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? To wannan mutumin ba ma gajerar tafiya yake ba, yudilu safar. Ya cika sharadi ko bai cika ba? Yamuddu yadayhi ila sama ash'asa agbara. Bayan yudilu safar kuma gashin sa ya cuccure, sannan gashin sa yayi me? Yayi kura. Abinda ake nufi yana cikin shiga ta wahala da tawali'u. Ai yana daga ladabin karɓar addu'a. Idan za mu je roƙon ruwa wajen Allah, ruwa ya an rasa ruwa a nan Kaduna, ruwan sama ya ɗauke, an rasa yadda za a yi, wajen kwamishinan ruwa ake zuwa? Tsakanin ku da Allah, ko kwamishinan ruwa a jihar Kaduna ko babu? Za a je a ce to honorable commissioner fa an samu matsala, ruwan sama ya gagara, shinkafa na bushewa, ka ɗauki matakin kuna son ƙuri'ar mu. Sai ce ashe mutanen kawo ban san mahaukata ba ne ku sai yanzu. Wajen wa za a je? Sai a je a roƙi Allah. Idan za a je roƙon Allah nan, wani tufafi ake so a sa in za a je roƙon ruwa? Irin rigar da zaka sa ka je masallacin idi? Aka ce ana son shiga ta tawali'u. Cikin rigunan naka sai ka samu yar koɗaɗɗiya koɗaɗɗiya, yar tsoho tsoho wacce baka bata maki ba, sai ka ɗauko ka saka ka ji gaban Allah da tawali'u. Zaka ce caɓi, ai ni nan rigar da na ga wani da ita, to ai dai shine ba za ka ruwan ba. Kai shi a wajen shi wannan ita ce yar koɗaɗɗiya koɗaɗɗiya tsoho tsoho da kake gani, wanda da zai baka sadaka kai ka samu riga zuwa idi, sai ka ce billahi lazi idin bana ne kan lafiya lafiya. To mutumin nan gashi Aisha asa gabara ya ƙara cika wannan sharadin ko bai cika ba? Sai aka ce ya muddu yadayhi ila sama, ya daga hannayensa guda biyu zuwa sama. Daga hannu zuwa sama sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ce inna Allah ta'ala hayyun karim yastahi min abdihi almu'min idza rafa ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Manzon Allah ya ce Allah mai kunya ne, Allah mai karamci ne, yana jin kunya a ce ga bawan sama imani ya daga hannaye ya roke shi, ya dawo da hannayen zero bai biya masa bukatarsa ba. Allah yana jin kunyar wannan. Kenan daga hannu domin addu'a ladabi ne ko ba ladabi ba ne? An ƙara samun wata sunna ta Annabi Muhammad. Malamai suka ce daga hannu yayin da za a addu'a, an ruwaito daga sama da sahabban manzon Allah, sahabi 40 suka ruwaito manzon Allah yana daga hannu zai addu'a da sigogi daban-daban. Ibn Rajab ya kawo sigogi daban-daban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake daga hannu, amma dai ya daga hannayen zuwa ina? Zuwa sama, sama da sahabi 40 suka ruwaito. Shi yasa malamai suka ce raf'ul yadayn inda du'a sunna mutawatira. Ka daga hannu yayin da zaka yi addu'a sunna ce mutawatira daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisan sun kai matsayin at-tawatur. Idan an dagan bayan an gama addu'a ya za a yi? Sauke su za a yi ko shafawa za a yi ko tura su za a yi cikin aljihu ko ya za a yi da su? Nan ne malamai suka samu saɓani. Me yasa suka samu saɓani? An samu hadisai da suka ce manzon Allah ya shafa, da ya addu'a ya shafa a fuskarsa, amma hadisan kuma duka ba su inganta ba. Ya za a yi? Wasu ka ce to me kai mu faɗa hadisin da bai inganta ba har mu shiga bid'a da ba mu sani ba, in dai an gama kawai mu sauke hannu mu kasa. Wasu suka ce a to ai tunda dai ga hadisi ko mai rauni ne mu bari mu dandana. Eh, ba ma fuska ba, hakirji ake zuwa da shi. Amma dai dagawa ya tabbata menene?
Saboda haka wannan mutumin ya muddu yadayhi ila sama. An ƙara samun shar'i ko ba samu ba? An ƙara samun ladabi na addu'a. Da ya daga hannun sai ya ce ya rabbi ya rabb. Wannan shi ake cewa al-ilha fi du'a, naci a wajen addu'a da makalkalewa Allah. Ka kira Allah da rububiyarsa, ka ce ya rab ya rab ya rab, ko ka ce rabbana rabbana rabbana, ko rabbi rabbi rabbi. Manzon Allah ce in zaka roki Allah ka ce ya rab ya rab ya rab, ka faɗa sau uku, Allah da kansa sai yayi magana. Allah zai ce sami'tuka ya abdi fas'al tuta. Allah zai ce na ji ka ya bawa na, tambayi duk abin da kake so in baka. An gama. Annabi Musa da Fir'auna ya matsa masa lamba, inda yayi wa Fir'auna addu'ar nan shahararra da take cikin suratul Yunusa, sai dai ambaci rabbana sau uku domin ladabi ga addu'a. Allah ramma, me Annabi Musa ya ce? Rabbana innaka.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Kun ji addu'a da rabbana guda uku, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba?
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rabbana, ya Ubangiji, da rabbana ya fara. Qad ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Ka ba fir'auna da 'yan majalisarsa da executive council nashi da manya-manyan mala'u nashi, ka ba su kawa da dukiya a rayuwar duniya ya Allah. Sai sake cewa rabbana, mun samu rabbana sau nawa? Yace ya Ubangiji, ka ba su wannan liyudillu an sabilik, domin su batar daga hanyarka. Ma'ana wannan abin da ka ba su sai yasa suka karkace, suka girman kai. Bayan su sun bace kuma suka dawo yanzu ma batar da al'umma shi da aikin su, saboda girman kai da suka yi, suna ganin cewa sun samu wadata. Dama innal insana la yadaga an ra'ahu sagara. In kana so ga shekata ka dan adam, bari ya samu kuɗi. Karka daga cewa kai ai na ta'ala yana burge na ta'ala akwai tawali'u, assalamu alaikum, bai da ko sisi dai. To girman kan me zai yi mutane? Bari ya samu kuɗi ka gani. Wallahi wata ran kuka zauna tare da shi zaka sha mamaki. Ka ji an ce ba a san abokin rigima sa a unguwan nan ba, shiru shiru ko hira ake ba za ka ji muryar shi ba. Bari ya samu kuɗi ka sha mamaki. Allah ba ma gardama da kai ba, har da Allah sai yayi gardama. Wallahi sai ka ja masa aya kai ƙarshe ce saurara agala gafarta malam, na ji dai ban yi karatu ba, amma kar ka manta na yi yawon duniya a shekara ta 2013, ba zan manta ba, a ƙasar Bulgaria. Wai yanzu shi Allah rama, wai shi har ya samo experience a yawon duniya da yayi equivalent to ayat da ka ja. Sai ya ce rabbana, ya Ubangiji, ya faɗi rabbana sau nawa? Ya ce idimis ala amwalihim, ya Allah ka shafe dukiyarsu nan gaba ɗayanta ya Allah. Washdud ala qulubihim, ya Allah ka takura zukatansu, ka sa wani ɗauri da wani kulli a zukatansu. Fala yu'minu, yadda ba za su yi imani ba, hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai radadi ya Allah. Wa yake wannan addu'ar? Annabi Musa. Wa ke cewa amin? Annabi Haruna yana kusa yana cewa amin. Duk rabbana nan ya ce amin, rabbana ya ce amin, rabbana, sai dai faɗa sau uku. Wallahi ana kai ƙarshen addu'ar ƙala sai Allah ya ce qad ujibat da'awatukuma. Allah ya ce automatic za ka karɓi addu'ar ku biyu, da kai Annabi Musa da kai Haruna. Ashe da mai addu'a da mai cewa amin duk addu'a suke. To ga wannan mutumin ya ce ya rabbi ya rabb. An zo ana ba Imamu Malik labarin wani dan bid'a, an je shi yana addu'a yana ya sayyadi ya sayyadi ya sayyadi. Kasan dan bid'a shiga ta kasa da yawa.
Sai Imam Malik yake cewa laula qala ya rab kaman qalatil anbiya. Me ya hana ya ce ya rab maimakon ya sayyidi kamar yadda annabawa suka faɗa? Annabawa idan za su yi addu'a me suke cewa? Annabi Adam da zai addu'a cewa ya rabbana zalamna anfusana.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Annabi Nuhu shi kuma ya ce rabbi.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Saboda me? Saboda me?
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Sai ya ƙara cewa
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Annabi Ibrahim ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا
Liyuqimu salat.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Isa ya ce Allahumma rabbana anzil alaina.
قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Annabi Yusuf ya ce rabbi qad ataitani min al-mulki.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Yayi dan birni.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة.
Me yake so a mashi?
توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Musa ya ce rabbi shrah li sadri.
رب اشرح لي صدري.
Sannan
ويسر لي أمري.
Sannan
واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Sannan
واجعل لي وزيرا من أهلي.
Wa
هارون أخي اشدد به أزري.
Sannan
وأشركه في أمري.
Why?
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
Ashabul Kahfi suka ce rabbana hab lana min ladunka.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Duka wayannan rabbana rabbana su wane ne suke faɗin wayannan addu'o'in? Imam Malik ya ce to kai dan ya sayyadi ka ce ya rabbana kama qalatul anbiya. Na'am. Yanzu wannan mutumin ya ce ya rabbi ya rabb, ya ƙara cika ƙa'ida ko bai ƙara cika ƙa'ida ba? To bari ku ji inda aka samu matsala. Wa mad'amuhu haram. Wannan mutumin yake ganin shi kamar mutumin kirki da ya cika wayannan ƙa'idoji, abincinsa haram, wa mashrabuhu haram, abun shansa haram, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram, wa guziya bil haram. Tun yana ƙarami kuma da haram aka ciyar da shi har ya girma. Babban bala'i kenan. Musifa ta kare ka ciyar da yayanka da haram. Bala'i ya kare ka ciyar da yayanka da haram. Ka ci amana, baka kyauta ba, ka jefa su cikin musifa, ka jefa su cikin bala'i. Shi yasa matan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba a yi abinci a gida ba, matar ke ba mijin haƙuri. Matar ke cewa kai haƙuri, annabi ma an sha kwana gidansa ba a ci ba. Da safe idan zai je kasuwa, matar sai ta yi wa mijin wa'azi, ta ce ya Abdallah ittaqillah inna nasbiru ala al-ju' walakin la nasbiru ala an-nar, fa idza wajadta al-halala fa'tina bihi, fa in lam tajid al-halala illa al-harama fatruku Warji ila baitik. Hajiya ce take wa mai gida wa'azi.
Ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Zai tafi kasuwa ko zai je ofis. Ka ga mu nan mu iyalanka za mu iya haƙuri mu kwana da yunwa, ba matsala ba ne. Amma ba za mu iya haƙuri mu ci haram mu zauna a wutar jahannama ba ranar tashin alƙiyama. Idan ka je kasuwa ko ka je ofis, in ka samu halal komi kankanta ta kawo mana, za mu ririta. Idan baka samu halal ba sai haramun, komi yawanta ka bar ta a can, ka dawo gida hannu biyu. Za mu yi haƙuri mu kwana da yunwa. Wannan mata suna taimakawa mazansu akan imani ko ba sa taimakawa? Da Allah, irin wayannan mata akwai su da yawa yanzu? Nawa ne a cikin ku in za su fita kasuwa matar su ke masu wa'azi, ya ji tsoron Allah ya kawo halal? Duk da ban ga ko ɗaya ba, ba za a rasa ba, amma ba su da yawa. Ba su da me? Ita ina ruwanta? Ko kan mutane za ka sayar? Ka kawo, ka kawo, ina ruwanta? Me ya shafe ta? Duk abin da za ka sayar ka kawo kuɗi. In za ka zo da kuɗi ba matsala ba ne. Ita buƙatar ta, fridge ɗinta ka cika mata da kayan zaƙi, ga Fanta, ga Coke, ga La Casera, ga Five Alive, ga Don Simon, ga Miss Fruta, ga Schweppes, ga zannuwa, ka kawo Super Wax, ka kawo Holland, ka kawo Sheraton, ka kawo Exclusive. Takalmi ka kawo Aldo, ka kawo Nine West, ka kawo Gucci, turare ka kawo Roberto Cavalli. Waya ka kawo iPhone 13. Duk wata 6 ka canza mata kayan ɗaki. Ba jahannama ba? Wallahi a kama hanya ta yi, ba matsalar ta bace. Ba damuwar ta bace. Shi yasa yanzu haka a Kaduna nan ga alarama da Qur'ani yazo 60 ya tafi neman aure, idan sanatan da ke area suka buga da alarama sai kori alarama. Ƙarya nake? Kun ga shi dai well package. To amma ba kaya a ƙasa. Shi sanata in zai zo ko kwalliya ba zai ba. Allah zai zo da wata irin rusheshiyar jeep mai zafi, Lexus 2022, tana walƙiya a cikin duhu, ga ta baka a cikin dare amma walƙiya take. In za a yi firar ma a ciki za a yi firar, a daga glass, a sa AC daidai gwargwado, a kunna cool music, kuma ana ɗan shan juice ake hirar. To ya za ka yi da shi? Sai an gama hira, in za ta koma cikin gida, ya ce, yadda Allah, matan gidanku nan kan su nawa ne? Ta ce su uku ne. Ya ce to gashi a ba kowa 500,000 500. Ita kuma mama tun da ita ta haihu mana a bata miliyan 1. To ya shi baban yana nan yana ta fama da rayuwa, ya ce ba matsala, ga miliyan 2 a bashi. Kefa ya ce ga $10,000. Sai a ɗauko, ka san ita da ita ba koriya ba, ita ba bulu ba, tana wani shar. Rafa ɗaya ta murƙushe miliyan 5.5. Sai ta sauka za ta bai ce, ab dakata, na manta ai wannan tafiyar da na yi na je Switzerland. Kin san lace na ƙarshe kamin su iso Najeriya, kai in an yi ma suka yi wata 6 ba su shigo London ba, balle nan Afirka. To akwai waɗanda na ganin latest, kowanne kuɗin shi ya kai $2,000. Kin ga miliyan 1 da wani abu kenan. Sai a ɗauko su lace suna walƙiya kamar sai guda biyar, sai a sake miƙa mata. Sai ta runguma za ta yi cikin gida, ya ce abda ka ta na manta ai a wannan tafiyar da na yi na bi ta Brussels. Kin sai idan aka yi sabuwar waya Brussels ake fara kaita, can ake testing kamin sai kin san Brussels nan ne capital na Europe. To akwai iPhone 14 ta fito, ba 13 da ake amfani da Najeriya ba. Ita wannan za ta kai baɗiwar haka kamin ta shigo cikin Najeriya. Sai a ɗauko ta, sai a sake miƙa mata. Kin san ke ɗin you are well packaged kuma up to date. To ya kamata a ce kin tafi da new model. Sai ta kwasa ta cikin gida. Daga ƙofar gida zaka ji ana guda a cikin gida. Da Allah akwai wacce za ta tambaye ta da kuɗin halal aka saya ko da kuɗin haram?
Ai wata tsohuwa in ta zo ta ga kayan arziki, ita ma ta sha rashawa, ta ce billahi lazi tun muna ƙanana muka gane ta sallah tana da ƙashin arziki, gashi ya bayyana. Ka ji tun ta sallah tana ƙarama suka gane ta sallah tana da ƙashin arziki. To shi kuma Allah rama in ya zo ya ba da abin da ya sauƙaƙa, ya ce to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ana so aure albarka kada a kashe kuɗi da yawa. Wa guziya bil haram, da haram aka ciyar da shi. Fa anna yustajabu lahu bidhalik. Ta ya Allah zai ansa masa addu'ar sa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan addu'o'in da muke yi muke ga ba sa shiga da gaugawa, me yake jawa? Daga cikin abin da yake jawa shine me? Cin haram. Abu na biyu, Sahal ya ce wa ada'il fara'i. Ya ku bayin Allah, kowa ya sauke nauyin da Allah ya dora mashi. Nauyin da Allah ya me? Nauyin da Allah ya dora mana, mu ga muku gaskiya. Allah ka ba mu ikon sauke wannan nauyi. Wallahi shi yasa zagi, suka, bakar magana bai hana mu ga muku gaskiya. Ƴan siyasa duka sun rude, duka sun rikici. Kun san me ya ruda su, bai rikita su? Najeriya ta canja. Yanzu Ahlus sunna ku ne kuka cika ƙasar. Kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa. Sun yi surutun banza, dan mai maluma ke sa baki akan siyasa? Me hada malamai da siyasa? Idan zaka shigo siyasa, to ka cire rigar malanta. Wannan rigar malantar ta mutunci ka cire ta. Ka zama ɗan iska, sannan sai ka shigo siyasa. Wato harkar siyasa harka ce ta 'yan iska. Harka ce ta wa? Ta 'yan iska. Saboda haka kada mu sa baki, kar mu ce komi, mu shiru. Idan muka shiru, suwa za su ci karansu ba babbaka? 'Yan iska za su ci karansu ba babbaka. Mu shiru. A zaɓi gwamna kan mu sa baki. Amma fa idan aka zaɓi gwamnan, matanmu suna ƙarƙashin shi. Ƙarya ne? Ƴaƴanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Ƙarya ne? Asibitocinmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Sarakunanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Malumanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Masallatanmu, makarantunmu, komi namu sai abin da ya ce. Amma kuma wajen zaɓo shi wa za a saka, mu yi shiru, wannan ba aiki mu ba ne. Mu jira kowane kare da doki a ɗora mana. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci da rayuwarmu. Wallahi ina ƙara rantse muku, billahi tallahi, duk lokacin da aka zo sai mun dubi mutanen da muke yi wa kyakkyawan zato. Mu ba mala'iku ba ne, mu ba mu da wani Allah musuru. Allah shi ya san me ke cikin zukatan bayi. Iya me za mu yi hukunci da shi? Abinda muka gani zahiri. Abinda ke cikin zukatan mutane mun sani? Ba mu sani ba. Waye san wannan? Allah shi ya san wannan. Amma sai mun tsaya tsakaninmu da Ubangijinmu, mun ga ba mu ci amana wannan al'umma ba, mun nuna wa al'ummar abin da za ta yi, ta yi ba ta yi ba, Allah ya ga mun sauke nauyinmu. Amma ba za mu shiru ba, sai mun gaya mata. Kuma wallahi ba za mu sai da ku saboda duniya ba. Da duniya muke so, da mun daɗe da tara ta. In duniya muke so, da mun daɗe da tara ta. Ba ita ce gabanmu ba. Me ke gabanmu? Lahira. Da duniya ce ke gabanmu, zaɓen da aka yi baya da ba mu ce ku zaɓi Janar Buhari ba. Ƙarya nake yi? Wa yake ba kwabo? Ba ku an samu ba. Wa yake ba sisi? Na tsaya a cikin garin Katsina bayan mun je mun yi wa Janar Buhari nasiha, mun masa wa'azi a Daura. Mun gaya masa duk abin da kake so ka gaya masa baka samu daman ganin sa ba. Duk abin da kake so ka gaya mashi na ya ji tsoron Allah. Wallahi ranar shugaba Sheikh Balalau yana magana har zafin kai na gaba na faɗuwa yake. Ina cewa shugaba ya gane da shugaban kasa yake magana kuwa? Ku tambayi maluma. Shugaba yana magana kamar yana kurba kan mimbari. Za a yi magana ce an dakata ban gama ba sai na kai ƙarshe. Abinda al'umma suke so su faɗa ba su samu dama ba ce na samu. Dole mu gaya maka gaskiya. Daga nan muka wuce Katsina. Na yi challenge Najeriya har yau an gagara.
Na ce idan akwai wanda ya san kwangila da Janar Buhari ya bamu, akwai wanda ya san Buhari kamin mu ci a zaɓe shi ya taɓa bamu naira 1 kwandala, dan girman Allah ya tona mana asiri. Idan bai tona mana asiri ba, to mu muna addu'a Allah ya tsine mashi albarka. In dai ya sani bai tona mana asiri ba, ya bari muka yaudare ku, ya bari muka yaudare ku, an bamu ya sani bai tona mana asiri ba, to ya ci amana, Allah ka tsine mashi albarka. Tun da Janar Buhari ya hau shekara 7 har zuwa yau an shiga ta 8, abinda an shiga ta 7, shekara 6 an shiga ta 7. Na ce idan Janar Buhari ya taɓa mu kwangila ta siyo handset, ta siyo me? Handset. Duk wanda ya sani ya ɓoye bai fito ya faɗa mutanen duniya ba, Allah ka tsine mashi albarka. Mun ce a gaya mu Najeriya gaba ɗaya ne challenge. Idan ya taɓa aiko mana ya ce shugaba Bala Lau zo, shugaba ya zo ya ce to saboda da ku aka yi gwagwarmaya cikin jama'ar ku, shugaba kawo mun mutum wanda zan bashi minista, ko zan bashi, ko zan bashi, in ka sani baka tona mana asiri ba, Allah ya tsine maka albarka. Ban ce maka ba yan izala a gwamnati ba, ko ba ahlus sunna a gwamnati. Ita gwamnati dama takan kwaso, har dan banza ma za ta kwaso. Ina maka maganar cewa ya kira shugaba ya ce shugaba a madadinka ina so ka kawo. Bai hana samu waɗanda za su yi kamun kafa da mu musa baki. Bai hanawa. In Allah ya sa sun dace, an ga dace wasu a basu. In ba su dace ba a yi me? A hana su, ko kuma wani dalilai. Shugabanci ba wasa bane, akwai dalilai da yawa. Ina nufin a nemo mu a ce ku je ku kawo wannan wakilin ku ne. Kamar da ɗan siyasa an ce zaɓe ce a bada fadar illar labaro ni zan kawo. Domin abin da ake raruma a wurin a kasa a bashi nashi. Ba haka ake yi ba? Wanda ya san an mana ya rufa mana asiri, Allah ka tsine mashi albarka. Har yau an gagara wanda zai iya kawowa. Amma in tambaye ku tsakaninku da Allah, kun ji mun ce mun yi nadamar zaɓen Buhari? Wallahi har yanzu ban yi nadama ba. Wallahi har yanzu bana nadama. Domin dalilan da muka gaya muku ku zaɓe su saboda shi, har yanzu mu bai saba mana dalilan ba. Bai saba mana ba. Babu nadama. Dama ba mu ce ku zaɓe shi ya ba mu kuɗi ba. Ko mun ce ku zaɓe shi ya ba mu kuɗi? Kuma ba babu ba. Da mun yi saboda mu fake da guzuma mu harbi karsana ne mu samu kuɗi. Da yanzu mun fara zage shi ko fara zage shi ba? Da yanzu mun fara zagi muna cewa mun dasa bishiya an hana mu shan inuwa. Dama ai mutum mugun ice kai zaka dasa sai ya girma ya inuwa ta lib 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 ka zo shan inuwa ai bala'i. To mu mun amma da yake ba wannan ne manufar mu ba, har yanzu kuma duk wanda tashi zai magana sai ya ce su ke kare shi. Kenan wannan alama ce da ta nuna dan Allah muka yi, ko ba alama ce da ke nuna dan Allah muka yi ba? Alama ce take nuna dan Allah muka yi. Kuma za a ƙara zaɓen. Kuma wallahi za mu sake duba wanda muka tsakaninmu da Allah iya fahimtar mu, in yayi abin da Allah ya ce yayi, alhamdulillah, kyakkyawan zaton da muke masa kenan. Sayyidina Umar dan Khattab, lokacin da Sayyidina Abubakar ya zo rashin lafiya, yayi ya rashin hashi a matsayin shi ne shugaban ƙasa bayansa. Abin da ya kira Sayyidina Umar ya ga masa ya ce to na danka maka amana wannan al'umma, idan ka yi adalci dama abin da na zata kenan, idan baka yi adalci bai ce bani da ilimin gaibi amma Allah yana nan. Duk wanda zamu faɗa iya abin da muka sani akan zamu ce muna kyakkyawan zaton zai yi. Idan yayi abin da muka me abin da muka zata kenan. Idan bai yi ba, ba mu da ilimin gaibi amma Allah ya ga mun yi dan Allah, mu Allah zai sama mana mafita. Da Allah ya ga mun yi dan Allah, gwamnati bata ba mu kuɗi ba, ya hana Allah ya rufa mana asiri? Yanzu kai kalle ni, kaga nayi kama da wanda ke kowa da kokowa da masara? Tsakanin ku da Allah na tambaye ku. Ka kalle ni da kyau da Allah. Kaga nayi kama da wanda ke kokowa da masara? Wa ya riƙe ni? Da Allah kalli ana raman nan. Yayi kama da balle shugaba? Ƙungiyar Izala Akwai gatan da muke so da Allah bai mana ba? Kun taba jin ƙungiya a Najeriya lokaci da tana yin jami'a guda biyu? Kun taba ji? Je ka university tamu ta Jigawa ka ga me ake a wurin. Je ka ga me ake yi. Je ka ga abin da ake. Masallacin Juma'a da muke gina Abuja, in Allah ya da an kusa a gama, idan aka gama da yardar Ubangiji. Program na da'awa da muke yi da sai an yi wata 2 sau ɗaya, sati sati muke yin su, kuma kullum miliyoyi ake kashewa. Mun taɓa aiko muku da takarda ku harhaɗo kuɗi ku kawo? Ana yi ko ba yi? Kullum kuna jin a duniya an tafi da'awa. Yanzu maganar da nake muku ma gane za a tafi. Su ma sai sun gane. Izala ina ne ba a kai ta a duniya ba a ƙarƙashin wannan gwamnati? Mun kai ta Ingila, mun kai ta Germany, mun kai ta Italy, mun kai ta Paris, France, mun kai ta Spain, mun kai ta Belgium, mun kai ta Netherlands. Europe ba inda ba mu kai ta ba. Mun kai ta America, an kai ta Asia. Ina gaya muku yanzu haka ƙungiya rigimar corona ce bata gama warwarewa ba. An gayyace mu zuwa ƙasar Australia can ƙarshen duniya. Su daga su duniya ta ƙare, daga su sai dai ƙanƙara, ba ɗan adam a duniya da yake rayuwa a wurin. Kuma in Allah ya da abubuwa in sun yi sauƙi sai mun je. An gayyace mu Scandinavia, can an ce ta yi sauƙi, za mu je, aka ce amma kullum dusar ƙanƙara ce ke zubowa daga sama. Na ce ban zuwa. Ba mai kwasa ta je binne na dusar ƙanƙara. Da Allah wannan kaɗai ya kai mu gode wa Allah ko bai kai mu gode wa Allah ba? Shi'a da ta matsa wa Najeriya lamba, Allah ya nuna ƙarshen ta ko bai nuna ƙarshen ta ba? Za mu gode wa Allah, Allah ya taimaki sunna ko bai taimaki sunna ba? Ya ɗaukaka sunna ko bai ɗaukaka sunna ba? Idan sunna za ta ɗaukaka, wallahi duk sauran abin da za ka tuna mu a wajenmu mai sauƙi ne. Kuma yanzu ma muna nan mun sa ido. Shi yasa yanzu shekara guda aka ɗauko bata malamai. Yau a zage wancan malamin, gobe a ɓata wannan. Waya za a yi wai kamin ranar zaɓe duk malaman na a ɓata, sai da in su yi magana ba za a saurara ba. Na ce mahaukata, ba ku san tsakanin malaman izala da 'yan izala ba. Akwai wanda ya sai zo raba malaman izala da 'yan izala? In yau shugaba Bala Lau ya kira, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Matasa, za ku ansa ko ba za ku ansa ba? Da Allah ku juya mana fitilar nan, jama'a su ga ɗan adam da ke tare a wurin nan. Masu kamera, ku juya ku.